Cutar da kai, babi na 101. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tun tana kuka har ta daina yi saboda azaba, da kyar ta samu ya tashi ɗauke ta zuwa bayi suka yi wanka, wanda ko gurin wanka ma bai bar ta haka ba. Ya dinga shafa ta sai da ya gama jagwalgwala ta sannan suka fito ya kwantar da ita. Jikinta yayi sanyi sosai, ta fuskance sa da gaske shine yake mata waɗannan abubuwan. Shine yake bata haƙuri, shine yake lallaba ta tamkar kwai. Ta yi wa kanta tambayar, idan baki daina kukan nan ba ni ma zan miki kuka ba. Lumshe idanuwanta ta yi na saƙon 2 sannan ta buɗe su akan shi, dole ta sa ta haɗiye kukanta ta yi shiru tana runguma a jikinsa. Gashi bacci take sanyi amma ta kasa dan ya makale ta kamar zai shige cikin ƙashin jikinta. Numfashi ma da ƙyar take fitarwa, idan sassauta rungumar da ya yi mata ya fara kissing ɗinta ta ko'ina. Hancin ta, bakinta, idanuwanta, wuyanta, cikin kunnenta. "I love you, Kisna, dan Allah ka ci gaba da sona domin ni soyayyar ki na fi buƙata." Ta kasa furta masa komai don ko ta ce za ta yi magana, maganar ba za ta fito ba a yayin da wutar ƙaunar ta ke sake ruwa a cikin zuciyarsa da gangar jikinsa. A hankali ya tsira mata idanuwan shi yana kallanta. Muradi cikin kasalalliyar muryar sai ya fara magana. "I'm sorry, baby." Hawaye ne suka zubo mata a hankali, bacci ya ɗauke su makale da juna. Da asuba ya tashe su suka yi alwala. Ya sanya jallabiya ya karasa inda handbag ɗinta yake ya ɗauko mata hijab ɗinta ya karasa inda doguwar rigar da take zura mata. "Ki sallah, ni za ni masallaci." Kai kai ta gida masa ya fita. Kai tsaye part ɗin Nawal ya shiga dan ya tashe ta ta yi sallah. A zaune ya ganta a tsakiyar gadonta. Dan wutar ɗakin ma a kunne take, da alamun ma bata rintsa ba. Ya tsira mata ido ganin ta yi zurfi cikin tunani, bata ma san ya shigo ɗakin ba. Tausayi ta bashi sosai, ita ce mutum da ta yi amfani da fasaha da kwalkwalwa tare da jarumta gurin dawo da shi kyakkyawar rayuwa a lokacin da Kisna ta nuna masa tsantsar kiyayya mara misaltuwa. San bata cancanci cin zarafi ko rashin kulawarsa ba. Hannunsa ya ɗora saman gadon ya haɗe ta da jikinsa yana shafa bayanta tare da kiran sunanta. "Nawal, what are you thinking?" Tana jin ta a jikinsa ta sauke na nauyin ajiyar zuciya, can kuma sai ga hawaye shar sun gangaro kuncin ta. "Ki kwantar da hankalinki, bana buƙatar ganin ki cikin damuwa." Iya abin da ya faɗa kenan ya zare ta a jikinsa yana kallon fuskar ta ta kumbura tsabar kuka. "Tashi ki je ki yi alwala ki yi sallah." Idanuwan ta kai kan agogon da ke manne da bangon ɗakin. Lallai ta daɗe cikin tunanin waccan banzar matar, har 5:30 ta gota. Ficewa ta yi daga ɗakin ba tare da ya sake cewa komai ba, ya nufi masallaci. A zaune Kisna ta yi sallah, tsabar ciwo da gaɓoɓin jikin take mata, ko da ta idar ma da can kafafu ta koma kan katifa ta kwanta lamo ta lulluɓe rabin jikinta. Bata san shigowarsa ba sai jin mutum ta yi a jikinta yana shafa ta, ta lafiya sosai ta ci gaba da bacci. Har ƙarfe 10 ba su fito ba, suna ɗaki kwance cikin bargo. Masu aikin gidan suna gwar suka kawo abinci cikin manyan kuloli. Abinci kala uku masu rai da motsi. Ta shigo cikin ɗakin, a tunanin ta Kisna ta koma batinta dan ta gansa kwance shi kaɗai, bata ga kan Kisna ba. Don haka ta tabbatar da tunaninta ta koma batsinta yayin da Kisna ke bacci a jikin Muradi. Nawal ta karasa ɓangaren da Muradi yake ta shafa sumar kanshi sannan ta janye bargon. Ta yi saurin ja baya tare da buga ihu ganin dukkanin su kwance babu kaya makale da juna. "Oh my goodness. God," ta furta haɗe da dafa kirjinta cikin matsanancin tsoro. Ihun ta ya farkar da Muradi, ya buɗe idanuwan shi da ƙyar ya kalle ta. Tsaki ya ja yana cewa, "Get out." A tsawace sumi sumi ta juya ta fita tana yatsa na fuska, aikin banza kamar kana wani tare da zinari. Ta kuma ta ɗaki ta zauna shiru tana jiran shigowarsa ta ga da wani bala'in zai shigo. Tashi ya shiga bayi ya haɗa mata ruwan zafi ya dawo ɗakin ya tashe ta. Tunda ta buɗe idanuwanta take ciccin magani don ba ƙaramin murzuwa ta yi a hannunsa ba, ta sha wahala ya gurje ta sauransa tamkar wani mayunwacin zaki. San bai saka tausayi ba a cikin lamarinsa. Shi ko kallonta kawai yake yana mata dariyar mugunta don shi kansa ya san ya wahalar da ita sosai. Amma ya zai yi zumar ta ce akwai sukari kamar kar ya daina having sex da ita. Ko yanzu da za ta bashi wallahi babu abin da zai hana shi karawa. Bathroom ta shiga ta yi wanka ta zauna cikin ruwan zafin yana ratsa ta a hankali. Shi kuma yi wanka ya fito ya bar ta sosai ruwan zafin ya shige ta, babu laifi ta ji dama don har tare da da kasance yake mata ya rage. Ta fito da kirta take daga kafafuwanta ta goge jikinta ta soma shirya kanta ba tare da ta kalli inda yake tsaye ba, dan shi tuni ya shirya kanshi cikin wasu haɗaɗɗun ƙananan kaya. A hankali ya karaso inda take tsaye a gaban mirror tana ƙoƙarin sanya ɗan kunne, ya haɗe ta da faffaɗan ƙirjin sa yana kissing ɗin wuyanta zuwa cikin kunnen ta. Aranta ta ce, "Bakin mungu, kai min dariya mana." Kamar ya ji abin da ta ce ya dago ya tsira mata idanuwan shi ta cikin mirror yana kallon ta tare da kai hannuwansa ɗaya saman dukiyar fulaninta da suka bayyana yana shafa a hankali yana lumshe mata sexy eyes ɗinsa yana ci gaba da sakar mata murmushi wanda ba shi da maraba da na mugunta. "Ka daina abin da kake, kamata yayi ka ji tausayi na, ka san dai ban saba ba shine." Har da wani murmushin mugunta ta karasa maganar a shagwabe kamar za ta yi kuka. Ta jiyo ta fuskantar shi tare da dukan kirjinsa da hannuwanta.
Asha furta yana janyo ta tare da matse ta gam a jikinsa, ya kai bakinsa cikin kunnenta. Wani tausayin ki zan ji bayan ni na fi dacewa a ji tausayi na? Ina matuƙar buƙatar kasancewa tare da ke, first lady. Ba zan iya ɗaga miki kafa ba, sai dai ke haƙuri da ni. Jure ta fara yi. Allah ka dinga saka tausayi a cikin lamarin ka, gaba ɗaya gaɓoɓin jikina ciwo suke min, da ƙyar nake motsa su. I'm sorry, baby, I love. I really don't mean to hurt you. Please forgive me. Ke ɗin ce ban san yadda zan kwatanta ni'imar da Allah ya yi miki bai. Sassauta rungumar da ya yi mata yana kallon ta cike da mayin santa. Ya janyo hannunta suka zauna a bakin gado, shigewa jikinta ya yi tare da rungume ta gam yana mai narke mata. Please baby love, kar ki guje ni a shimfiɗa ta. You are my everything, my happiness, my love. Rayuwa idan babu ke akwai matsala. You are the best wife ever. Nan nauyin ajiyar zuciya ta sauke tana jin yadda kasan take mata zafi kamar ta cire ta yar ta hutawa rayuwarta. Maga a jikin naki, ko akwai taimakon da zan iya miki? Yi maganar yana ƙoƙarin ɗaga rigar jikinta, ta yi saurin riƙe masa hannu. No, ba sai ka gani ba, ka bar ni kawai, da sannu zai daina. Ta san halinsa, garin duba zai shammace ta. Lumshe mata ido yayi yana murmushi, sannan ya ci gaba da magana. Yanzu ya za a yi da batun kwana? Yi mata tambayar yana kashe mata ido tare da cilla yatsan hannunta cikin bakinsa yana tsotsa yana kallon cikin ƙwayar idanuwanta. Numfashi ta fesar kana ta soma magana a natsa. Kwana biyu biyu ko uku uku, kai wallahi ko sati ne ma ina so. Ya daina tsotsar yatsunta ya zuba mata idanuwan shi da kallon cikin sa ke firgita. Kasa magana ya illa girgiza mata kanshi da ya alamun bai yarda ba. Ya miƙe tsaye tare da zuba hannuwansa duka cikin aljihun wandonsa yana kai kawo a tsakiyar ɗakin. Wannan tsarin bai man ba, kwana ɗaya ɗaya zai yi fi. Ta yi saurin zaro ido waje tana furta kalmar na shiga uku a zuciyarta, shikenan zai cinye ni gaba ɗaya. Please a bar shi kwana biyu biyu ɗin zai fi, wallahi baby love ba zan yi kwana 2 ba tare da na da man jikinki ba, sai dai one one day. Nan nauyin ajiyar zuciya ta sauƙi ta kalle su, ta ga ita yake kallo kuma ta san jira yake ya ji me za ta ce. Cikin siririyar muryar ta ce shikenan, Allah ya ba mu zaman lafiya. Amin baby love, haka nake son ji. Ta so tattara kayayyakinta don ba za ta zauna a fata ɗinsa ba insha Allah ma, ko haɗuwa da Nawal ba za ta sake yi ba. Tunda kowa da ɓangaren sa. Tare suka fito yana riƙe da hannuwansa, ganin fat ɗin Nawal zai shiga da ita. Ta doje, ya juyo ya kalle tare da cewa mu je mana ki breakfast. Ta girgiza masa kai alamun a'a. Ka je ka yi, ni zan wuce fat ina. Ta zara hannunta ta nufi ƙofar bata, bayan ta yi da kallo komai nata a cas cas. Tafiyar kamar ba ta sanyi, sai da ya ga fitar da sannan ya nufi ɓangaren Nawal. Ina shiga ɓangaren Nawal ya iske ta zaune ta rabga tagumi tana tunani, ya ƙara so ya zauna kusa da ita. Tunanin fa na me ta yi firgigit ta dawo hayyacinta tana duban sai yi mata. Ya yi mata kyau sosai, kowane kaya ya saka a jikinsa kyau yake. A hankali ta ce babu komai, an ka yi haƙurin abin da ya faru da Nokar ki damu, ya riga da wuce, ke ma ki haƙurin ihun da na yi miki. Ƙarasa maganar yana riko tafin hannunta. Dining ta wuce da shi breakfast, bayan ya gama ya kalle ta. Amsai maganar girki zan dinga kowace a cikin ku kwana ɗaya ɗaya, hob yayi miki yayi tun da haka ka tsara, ta faɗa ba don ranta ya so hakan ba. Ya haɗa tea mai kauri a kwaf sannan ya samu plate ya zuba farfesun kayan ciki, miƙe tana kallon sai bata ta rintsa idanuwanta sai ga hawaye. Ka ceci zuciyata Muradi, ka tausaya min Muradi, ni na fi buƙatar hakan daga gare ka ba wannan matar taka ba. Bangaren Kisna ya shiga, kwance ganta akan doguwar kujera da alamun bata shiga bedroom ɗinta ba. Tana ganin sa ta lamshe idanuwanta, ya kai hannu ya ɗaga ta zauna, ya kai kwaf bakinta ta girgiza masa kai. Haɗa rai yayi sosai tamkar bai taɓa dariya ba. Kar ya kawo min irin wannan wasan fa. Ta ya zaki zauna da yunwa? Na ƙoshi ne da kika ci mi. Yi maganar yana sake tamke fuska, ganin haka yasa ta buɗe baki a hankali ya dinga bata yana haɗa mata da farfesu. Bai ƙyale ta ba sai da ta shanye tas, gumi ya fara karyo mata, nan take ta ji kuzari a jikinta. Rungumarta ya kirjinsa yana shafa ta. Baby love, na gode, na gode da alfarmar da kika min jiya. Kullum ina alfahari da ni ne mutumin da ya so mu samu martabar ki ta diya mace. Duk da abubuwan da suka yi ta faruwa hakan bai sa kin watsar da kanki ba, kin riƙe min mutuncin ki. Ta zare jikinta daga nashi tana masa wani irin kallo wanda ya sa jikinsa mutuwa. Wanda ya sa jikinsa mutuwa. A sakwane ya riko lallausan tafin hannunta jikin nasa yana masajin a hankali. Mutuncin kama na riƙe. Yes baby, da mutunci na kike riƙe min, kuma hakan ya sa nake ƙara ganin kimar ki da darajar ki. Allah yi miki albarka, duk da jiya kin yi kuka. Kin ce baki son albarka. Ya ƙarasa maganar yana sakar mata murmushin gefen baki wanda ba shi da maraba da na mugunta. Dariyar mugunta ko Allah zaka sani ne Allah zan rama, ta faɗa tana kai wa kirjinsa duka, ya riƙe hannuwanta ya kai bakinsa ya ɗaura akan nata. Da ƙyar ta samu ta fuske bakinta tare da sakar masa kukan shagwaba. Yanzu dan Allah ba za ka bar ni na huta ba, wallahi bacci nake ji saboda komai da mugunta kai mu. I'm sorry, laifin wannan mara kunyan bakin nawa ne, sai da na yi ƙoƙari na yi control ɗinsa amma yaki.
Shi ma yi maganar cikin kwaikwayon muryarta, ni dai ki daure ki ci gaba da amsa ta a yanayin da nake. Yi maganar yana shafa ta, ta yunkura a hankali ta miƙe tana riƙe ƙugunta. Da ƙyar ta yarda ya shigar da ita cikin bedroom ɗinta, ko ina a jikinta ciwo yake mata, gane zazzaɓi da ke son rufe ta. Ya kwantar da ita ya tsira mata sexy eyes ɗinsa yana mai jin zazzafan ƙaunarta. Ganin yanayin ta ya sa shi juyawa ya fita. Bai jima ba ya dawo ɗakin, hannunsa riƙe da maganin zazzaɓi da ciwon jiki da gorar ruwa. Lokacin har barci ya fara ɗaukar ta, ya tashe ta, ta buɗe idanuwanta da ƙyar tana kallon sa cikin mayan bacci. Sorry baby love, tashi ki sha magani. Ta girgiza masa kai alamun a'a, ki yi haƙuri ki taimake ni, idan kika sha zaki ji daɗin jikinki. Tana bacci yana aikin kallon ta. Ƙarfe 3 daidai ta farka ta buɗe idanuwanta da kyar tana duban sa, kamar an ce ya dago suka yi four eyes da ita. Come to me my baby love, ya furta a hankali yana mika mata hannunsa tare da mai da kanshi kan aikin da yake yi. Jin shiru bai ji motsin saukowar ta bai sake dago idanuwan shi yana mai jin tausayinta da matsananciyar soyayyarta. Lumshe masa idanuwanta ta yi ba tare da ta miƙe ba, don har lokacin wani iri take jin gaɓoɓinta. Ya yunkura zai miƙe, aikin ta sako da sauri ta shige bayi da yake yana kusa da ita. Ta daɗe cikin bayan don sai da ta sake zama cikin ruwan zafi sannan ta yi alwala ta fito. Yana nan zaune ya zuba mata ido yana sake miƙo mata hannu, ta zabga masa hararar soyayya tare da ƙarasa ta ɗauki hijab ɗinta ta tayar da sallah. Bayan ta idar ta miƙe tana da sallah ta samu guri nesa da shi ta zauna. Tura system ɗin gaban sai ya tashi daga inda yake dawo kusa da ita ya zauna yana ƙoƙarin shigewa jikinta, ta yi saurin matsawa. Ya riƙo ta da duka hannuwansa yana murmushi, ni ne kuma na zama haka? Haba baby love, kar mu yi haka da ke fa, zaki sa ni tsani kaina fa. To ai kai din ne sai da haka wallahi, jaraban kai yayi yawa. Sai maganar a kasan zuciyarta. Kina magana ne, ya faɗa yana matsa yatsan hannuwanta cikin nashi. Ta yi saurin girgiza masa kai tana kawar da kanta. Look at me baby love. Yayi maganar yana juyo da fuskar ta zuwa gare sa, suka fuskanci juna. Ya kai hannunsa saman cikin ta yana shafa zuwa ƙasa mara ta, bari na je na amso miki abinci a gurin Nawal. Da alamun kina jin yunwa. Ta rintsa idanuwanta sakamakon jin sunan da ya kira. Idanuwanta a rintsa ta ce, nawa ni abincin momi nake son ci. Gidan sauƙi idan dai abincin momi. Ya kai hannunsa ya janyo wayar sai ya soma neman layin momi. Kira ɗaya ta ɗauka, bakin ta ɗauke da sallama, assalamu alaikum. Ya sa wayar a handsfree sannan ya amsa cike da girmamawa, kana ya gaishe ta. Bayan ta amsa masa gaisuwar ya ce, momi me kika dafa ne? Jollof ɗin rice. Me za ka yi da abincin da na dafa bayan ga ka da mata har biyu a gidanka? Amma momi daman ba. Kisna ta yi saurin rufe masa baki da tafi hannunta. Momi ni ce fa zan ci. To ke aikin me yake yi da ba za ki tashi ki girka ba? Kin ga Kisna ban son kiwiya ba, ki tashi ki yi aikin gidanki. Allah momi ba ni da lafiya ne. Allah ya baki lafiya, ki ajiye son jiki ki tashi ki daura. Haba momi, daga rabuwa jiya jiya har kin daina so na? Allah ba zan yarda ba, dawowa zan yi yanzu, ta furta cike da shagwaba tana dan bubbuga kafafuwanta. Abin ya ba wa momi dariya. Aiko ta shiga yi tana cewa, oho dai abinci na ne dai ba zan bayar ba, a tashi a dafa. Da gaske momi ba ta da lafiya, ki taimaka mana, bari na turo ko na zo da kaina. Kar ka fara zuwa. Ta tashi ta girka, dama diyata na walce sai na ce a zo a karɓar mata, amma ita la ta tashi ta girka. Ki taimaka momi, hajiya ka yi ce fa. Momi ta yi murmushi irin nasu na manya sannan ta ce, na sani ai. To momi saboda ni za ta yi magana. Ya ce, don Allah momi ki taimaka mana. Nan ya shiga mata magiya, ita dai suna na jin sa har sanda momi ta ce, to shikenan ka zo, sai dai kaɗan zan bayar. Tana gama faɗar haka ya katse wayar tana murmushin jin daɗi. Ya kalli suna tare da manna mata kiss a kuncinta da lips ɗinta, ki kular min da kanki, zan je in karɓo na dawo. Gaba ɗaya ta lura ba shi da haƙuri, duk yadda take jin jaraba da sha'awarsa sai da ta ga ita ɗin ba komai bace a kansa. Sam jikinsa bai gajiya da sex kamar wani inji, ko ɗan complain ɗin ciwon jikin nan bai mata ba. Asali ma kallon garau take masa tamkar bai yi aikin komai ba. Murmushi ya sabace mata sanda ta tuna abin da ta yi jiya. Wani irin abu ta ji yana yawo a jikin ta dan tunaninsa da ta yi gaba ɗaya jikinta ya soma ɗaukar caji. Ina son ka mijina, sai dai ina cike da tsananin fargabar yanayinka. To bai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.